Mun kewaye asibitocin garin Kano. Akwai marasa lafiya masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suna can kwance, wasu su suna buƙatar ₦1,000 ko 2,000 domin ceton rayuwarsu. Kewaya da niyyar maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu hidimta musu, mu taimake su, mu ceci rayuwarsu da irin abin da muke wannan hidiman a wannan wajen. Kuma a wannan taron alhazan nan, in muka matsa musu suna nan Bacirawa ko, to na tabbata ba maraya a Bacirawa da zai zama maraya, domin akalla a wajen nan za a iya ba da scholarship 500 ko 1000 dan Annabi Muhammadu da dukkan yaron da aka ce iyayensa sun koma ga Allah a wannan unguwa, zai wuce. To in an zo maulidi baɗi, duk wani yaro da iyayensa suka koma ga Allah baya da yanda zai yi karatu, ba za mu bar shi ya tashi ya zama ɗan daba ba, ba za mu bar shi ya tashi ba mai kula da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana, ana wa kafir yatimaini ka hataini. Manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, ba wai kai waƙa, kai shafahu, kai jasba, ko kai yabo, ko kai salati, ka zauna ka kwana salati, duk ba wannan ba ne ta'abirin soyayyen manzon Allah. Ta'abirin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai zi ma'anin manzon Allah a cikin rayuwa. Menene ma'anin manzon Allah? Karamci, tausayi, jinƙai, son dukkan musulmai, son yaɗa alkhairi. Ya za mu yi mu sauke waɗannan ma'anona cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala? Ya za mu yi wannan abubuwan su ne manzan Allah. In na ce ina son manzan Allah, ina son manzan Allah, zan ba da misali yadda mutane za su gane. Walillahi al ala. Idan aka ce ga gida mai kyau, gida ya kai gida irin na Alhaji Sadiq ɗan gaske, ai gidan ya yi kyau ne da particles ɗinsa. Ƙila fentin gidan mai kyau ne, fitillan gidan mai kyau ne, rufin gidan mai kyau ne, watan wasu abubuwa ne suka haɗu sai aka ce gidan mai kyau. To haka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan aka ce manzan Allah, ibara ne an af'alin wa ahwalin wa sifatin wa zatin. Saboda haka idan ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana kana son wannan ayyukan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana kana son wannan halayen na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana kana son wannan sifofin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dole ne duk inda ka gansu. Ina jin wasu suna jin daɗi a ce a na'am, a babin jazba, ƙyale kowa ka kama manzan Allah. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce fa dan anka mahbuban siwahu wa hahu, kamar kowane masoyi in ba manzan Allah ba, ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, haka ne. Wannan babin hali ne, babin hali. An shiga hali irin halin da Nana Aisha radiyallahu anha ta shiga ko Sayyidina Abubakar ya ce tashi ki je ki gode manzan Allah, ta ce la ahmadu ahadan illa Allah. Wannan hali ne, amma a hakika menene, ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yake? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikin mu ɗinnan, a cikin halittan Allah. Abinda nake nufi, halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin mu, ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin mu. In kaga aikin manzan Allah tare da wani, sai ka so wannan wani, ba domin shi wani ba, shi kam ai kashi da fata da ruwa ne. A don wannan aikin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ka gani tare da shi, sai ka so shi saboda wannan aikin. In ka ga sifan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, tausayi, karamci, kyauta tare da wani bawan Allah, sai ka so wannan bawan Allah. Amma ainihin abin da kake so, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kake so ta cikin wannan bawan Allah. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma bawa na abdi, na yi rashin lafiya baka zo gaishe ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Allah ne yake magana. Me Allah yake nuna mana? Sai ya ce bawa na wani.
Ya yi rashin lafiya. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai baiwa Allah rance? Me kake yi? Zuwa kake yi ka fara bincike ina account din Allah, ka fara karanta Qur'ani kana neman account din Allah ka saka? Me kake yi? Kana zuwa ka nemi bawan Allah sai ka bashi dan Allah, sai ya zama ka baiwa Allah. Sura ta ɗan uwa, soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa kullum ka riƙa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki ko a duk abin da Allah ya nufe ka da shi. Soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta sa tafakkurinka ya tsaya baya motsi kullum cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi bai kai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai sa ka miƙa alkhairi zuwa ga bawan Allah dan manzan Allah ba. Bai kai soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ka isar. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Da haka insha Allah mun zama cikin kwamitin wannan maulidi, kuma sai mun yi duk yadda za mu yi waɗannan abubuwan sai an sauke su a aikace. Ina aramil, ina mata marasu maza wanda mazansu suka rasu, suna zaune suna gani alhazai suna fallin sabbin 200, ba su da abin da za su ci gobe da safe. Ina suke? Mu shirya mu taimake su. Ina marayu a unguwarmu? In aka ce ana wannan maulidin, to unguwar ta shaida yau ana wannan maulidin. Kowane gida mu sa envelope naira 2,000 wanda muka san ba su da shi, ba su da abin da za su ci, mu aika musu dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranan su san cewa yau fa an shigar masu da farin ciki saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haƙƙin makwabci ba wasa bane. Haƙƙin makwabci ba wasa bane. Mu muhimmanta haƙƙin makwabta, mu kyautata musu. Akwai manyan malamai a zaune a wannan bigire mai albarka. Na so a ce domin tun da zan zo nake ta tunani wani maudu'i ya dace da wannan bigiran. To na san maudu'i wani bigire ne na masoya manzan Allah, babu kokonto cikin wannan. Me ya dace da wajen? Sai na ga cewan abin da ya fi kamata mu zo mu yi bayanin menene soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake yi. In an yadda mu ne almajiran, wajen mu za a dawo ga wannan. Idan ana neman dala, ana neman kuɗi, ba wanda zai neme ni, zai nemi Alhaji Sadiq ɗan gaske, saboda wajensa za a sami wannan. In ana maganin kyautar kujerun hajji da motoci saboda an ji daɗi dan manzan Allah, wajen su za a ji. Amma in ana so a yi karatu, to za a je wajen almajirin ilimi ne. To soyayyen nan ba haka take kara zube ba, tana da tsari, tana da ladubba wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koyar da mu. Ɗan uwa, ɗan uwa, daga cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so duk wanda ya ta'allaka da manzan Allah da kowane irin sababi.